Brethren, we are grateful to God for bringing us together again tonight.
‘Yan uwa, mun gode Ubangiji domin sake kawo mu a yau.
This is the Disciples of Christ.
Wannan shine almajirin Kristi.
Wonderful class where disciples talk together from the scripture.
Aji mai kyau inda almajirai suke tattauna a cikin nassi.
It is our prayers that tonight you are going to be blessed.
Addu'a mu shine yau za ku samu albarka.
Shall we pray?
Mu yi addu'a.
Father, thank you because you have brought us again, because you have messages for us. May we listen to you as you lead. May we walk in your way.
Amen.
May our lives be fruitful.
Amen.
Thank you for answering our prayers.
Thank you, Lord.
In Jesus' name we have prayed.
Amen.
And amen.
Amen.
Amen. Last week, brethren,
Satin da ya wuce, ‘yan uwa,
we were discussing the ultimate purpose of the disciple.
muna magana akan ainihin dalilin almajiri.
And we thank God, we believe by now we know why we are in existence.
Mun gode Allah domin a yanzu mun riga mun san cewa dalilin da ya sa muke raye.
At the closure of the message last week,
A ƙarshen saƙon da ya wuce na satin da ya wuce,
we did promise that by the special grace of God, we are coming back today.
mun yi alkawarin za mu sake dawowa a yau.
And that by the grace of God, we shall be looking, one of the things we shall be looking out for is how purpose is to be fulfilled as a disciple.
A yau abin da za mu tattauna shine yadda za mu iya cika nufin almajirai.
You remember the main topic we are discussing is fulfilling the purpose of your call.
Mu tuna cewa wato abin da muke tattauna a cikin nan shine wato yadda za mu cika nufin almajirai.
Under which we have discussed several things,
Kuma a ƙarƙashi wanda mun yi magana akan abubuwa da yawa,
including the ultimate purpose of our existence.
Ya haɗa da dalilin zaman kasancewar mu.
But then we promised that today we want to look at how purpose is to be fulfilled
Yau kuma muna so mu duba yadda za mu cika wato nufinmu
as a disciple or in the life of a disciple.
a matsayin almajirai ko kuma a rayuwar almajirai.
And we have some points itemized
Muna da wasu abubuwan da muka rubuta ƙasa
which we would love that we consider them one after the other,
wanda muke so za mu duba ɗaya bayan ɗaya
as long as the Lord or time will permit us.
a daidai lokacin da Ubangiji zai taimake mu kuma da lokaci.
Amen.
Amin.
The first way by which we can fulfill our purpose as disciples
Na ɗaya, wato yadda za mu cika dalilinmu na almajirai Shine.
is by Abiding in Christ,
Ta wajen zama cikin Kristi.
By living inside Christ.
Ta wajen zama cikin Kristi.
I know making that statement will make it look too big that some of us may be looking, "How is that possible?" It's going to be like the issue of Nicodemus of old. Am I to enter into my mother's womb again that I may be born?
Na san abin da zai kasance mana na duba cewa a'a, abin zai zama kamar labarin Nicodemus da Yesu cewa zan sake komawa cikin mahaifiyata ne domin a sake haihuwata.
So what do I mean when I said living inside Christ?
Me nake magana ma'ana wato zama cikin Kristi?
I am saying that we pattern our lives after Christ's life,
Abin da nake so shine mu zauna rayuwarmu wato kamar irin na Kristi.
Taking our style of living, lifestyle from Christ's life,
Ɗaukar yanayin rayuwarmu daga cikin na Kristi.
Ensuring that we are living the life of Christ.
Da tabbacin cewa muna zama rayuwa irin ta Kristi.
I want us to turn our Bible to John chapter 15.
Ina so mu duba cikin Yahaya Sura 15.
John chapter 15, if you are there,
Yahaya Sura 15 idan kuna nan.
I want us to look at verse 4 and 5.
Ina so mu duba aya 4 zuwa 5.
Abide in me, and I in you. As a branch cannot bear fruit of itself except it abide in the vine, no more can ye except ye abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me ye can do nothing.
Ku zauna a cikina, ni kuma a cikinku, kamar yadda reshen inabi baya iya ba da ‘ya'ya shi kaɗai, sai ko ya zauna itacen inabin, haka kuma ba za ku iya ba da ‘ya'ya ba, sai kun zauna a cikina. Ni ne itacen inabi, ku kuma ressan.
Wanda ya zauna a cikina, ni kuma a cikinsa, shi ne mai yin ‘ya'ya da yawa.
Jesus is simply giving us a secret.
Yesu a kai tsaye yana ba mu wani asiri.
How the purpose of our existence can be fulfilled.
Yanda dalilin rayuwarmu zai iya cika.
Since we are in existence to fulfill the purpose of the mind of God,
Tunda muna cikin raye domin mu cika nufin Allah,
then it means the power to do it is not in us.
yana nuna cewa wato ikon cikawa baya cikinmu.
We derive that power from Him.
Muna karɓar wannan iko daga gare shi.
We derive the grace to live for Him from Him.
Muna karɓar alherin zama a cikinsa daga gare shi.
Fulfillment of purpose flows from intimacy with Christ.
Cika dalili yana zuwa daga ƙaunar Kristi.
We watch Christ closely.
Muna duba Yesu Kiristi kusa da kusa.
We see Christ's life.
Muna duba rayuwar Kristi.
We pray about it.
Muna yin addu'a game da haka.
We give ourselves to it.
Kuma muna ba da rayuwarmu a haka.
Today, I see Christians or so called Christians doing another thing.
Yau ina ganin Kirista ko kuma waɗanda suke kansu ake kiransu kawai Kirista suna yin wani abu daban.
I use the word so called because they are not.
Na ce wato ana kiransu domin su ba su ba ne.
Until we are able to live the life of Christ, whoever we think we are, we are none of His.
In ba mu zauna zaman rayuwar Kristi ba, duk abin da muke tunani cewa mu haka ne, to fa ba haka ba ne.
Being a child of God, being a Christian is not a function of who you think you are.
Zama Kristi ba ayyukan da kake tunanin kai ba ne.
Being a Christian and acceptable child of God is not a function of a position you occupy.
Zaman Kirista ba wai zama ne na matsayin da kake yi da shi ba.
That you are a Christian is not a function of how much money you have in your bank account.
Cewa kai Kirista ne bai yi zama cewa nawa kake da shi a cikin asusunka na banki ba.
It is not a function of riches or wealth.
Ba wai ayyuka ne na dukiya ba.
No, no.
A'a,
But it's a function of your intimacy with Christ, transformation, genuine transformation.
amma Ayyuka ne na kusanta da Kristi na sake sabon rayuwa.
You have to be transformed from who you used to be by reason of the fallen Adam in you into what you should be by reason of the risen Adam in you.
Dole ka zama wato na Adamu naka na da da kuma Adamun da ya sake yanzu ya sake ka.
If you are not regenerated,
Idan ba a sake sabuwar haihuwanka ba,
if you are not genuinely transformed,
idan ba a canza ka da gaske ƙwarai ba,
if you have not been genuinely rescued from the power of sin,
idan ba a tsamo ka daga cikin ayyukan duhu ba,
you are not yet a Christian.
Kai ba Kirista ba ne.
But I go to church. Yes, you go to church.
Eh, za ka ce ina zuwa church, haka ne fa kana zuwa church.
Ah, but I preach from the Bible. Yes, you preach from the Bible.
Amma ina yin wa'azi daga cikin Littafi Mai Tsarki, haka ne fa kana yi.
But I belong to the choir in my church. Yes, you belong to the choir in your church.
Za ka ce amma ai ni ɗaya daga cikin mawaƙan ƙwaya ne, haka ne fa.
Ah, but I have the clerical collar.
Kai ɗaya ne daga ciki.
Yes, you have the clerical collar.
Za ka ce kai kana ɗaura kwala kuma, haka ne fa kana ɗaura.
But I am the pastor of my church. Yes, you are the pastor of your church.
Za ka ce kai faston ikkilisiya ka ne, eh, haka ne fa kai faston ikkilisiya ka ne.
Does heaven recognize you?
To amma tambayan shine wato sama tana ganewa cewa a wannan matsayin da kake?
As There are pastors that heaven does not recognize.
Akwai fastocin da sama bata san su ba.
It is you that know you are a pastor.
Kai kaɗai ne kake batun cewa wato kai fasto ne.
It is you that think you are an elder.
Kai kaɗai ne ka san cewa kai dattijo ne.
It is you that believe you are what you claim to be.
Kai kaɗai ne kake zama ka san cewa abin da kake.
And of course, people around you who sees you also believe that that is who you are.
Da kuma mutanen da suke kusa da kai, su ma sun ba da gaskiyan cewa haka kake.
What is the measurement of heaven saying about you?
Amma menene gwajin sama take cewa game da kai?
Are you truly a pastor?
Kai da gaske fasto ne?
That office, that title
Wannan matsayi da mukami
is heaven seeing you truly occupying that position.
Sama tana ganin cewa kana zama a wannan matsayi.
Because
Sabida
if your life is not in alignment with the way of God, with the word of God, with the teachings of Christ, you are deceiving yourself.
Idan rayuwarka ba ta zama daidai da maganar Allah, to kana ruɗin kanka kenan.
And you know one unfortunate thing?
Kuma mun san wani abu abin da ba shi da dama, rashin dama.
You can deceive yourself for as long as you live on the face of the earth.
Za ka iya ruɗinka har tsawon rayuwar zamanka na duniya.
But one funny thing is this.
Amma wani abun mamaki shine
Every other person may not know that you are deceiving yourself.
mutane ba za su san cewa kana ruɗin kanka ba.
But there are three personalities that know.
Amma akwai wasu mutane uku da suka sani.
Number one, God.
Na ɗaya, Allah.
God knows you.
Allah ya san ka.
God knows who you are.
Allah ya san ko kai waye.
God knows me.
Allah ya sani.
He knows every one of us.
Ya san duka kowane ɗayanmu.
He knows those who are his.
Ya san ko sunan na suwaye nasa.
He knows true shepherds
Ya san makiyaya na ƙwarai.
and he knows the hireling.
Ya san kuma wato ‘yan fashi.
He knows everybody.
Ya san duka kowane ɗaya.
Number two,
Na biyu,
Satan knows you.
Shaiɗan ya san ka.
The moment you are not a child of God,
Da zarar cewa kai ba ɗan Allah ba ne, duk abubuwan da kake, yana ganin ka ne kawai.
whatever you are doing, he's just looking at you. He said, "This son is my own.
Zai ce wannan ɗana ne.
Me and him, we are going to occupy the same place."
Ni da shi za mu zauna wuri ɗaya.
May we not occupy the same room with Satan in eternity.
Kada ya zama mun zauna ɗaki ɗaya da Shaiɗan a ƙarshe.
Where will you spend eternity?
A ina za ka zauna zaman rayuwanka na ƙarshe?
Is it with Christ or with Satan the devil?
Tare da Kiristi ne ko Shaiɗan?
May we not end up with Satan.
Kada ya zama mun kasance tare da Shaiɗan.
So if that will not happen, repentance is a must.
Idan wannan ba zai zama ba, wato a tuba ya zama dole.
And when we are talking about repentance, I beg you in the name of the Lord,
Idan muna magana akan tuba, na roƙe ku cikin sunan Yesu,
forget about your position.
Manta da matsayinmu.
I am bishop this, I am apostle, I am pastor. Forget about your position.
Ni bishop ne, ni manzo ne, mu manta da wannan.
Don't be deceived.
Kada mu zama da ruɗi.
Time is fast spent.
Lokaci ya yi.
Now is your salvation nearer than when you believe.
Yanzu cetonku ya kusanto fiye da lokacin da kuka ba da gaskiya.
Positional pride should not hold you down.
Burin matsayi kada ya riƙe mu.
Leave position alone.
Mu bar matsayi ya wuce.
There is nothing like that in heaven.
Babu wannan a cikin sama.
It ends here.
Yana ƙarewa a nan duniya.
Repent and accept Jesus now.
Mu tuba mu karɓi Yesu yanzu.
That's the message.
Wannan shine saƙon.
Amen.
Amin.
So, to fulfill the purpose of Christ,
Domin cika nufin Kiristi,
you must have genuine intimacy with Him.
dole ka samu wato alaƙanta da tare da shi.
Yes, with Christ.
Tare da Kiristi.
Your in and out must be with Him.
Fitowarka da shigarka dole ya zama tare, ku zama tare da shi.
In your thinking, your reasoning, your planning, Jesus must be at the center.
A cikin tunaninka da kuma shirye-shiryenka dole Yesu ya zama a cikin tsakiya.
You don't live another life.
Kada ka yi zaman wata rayuwa.
No, it's unacceptable.
A'a, wannan ba abin karɓa ba ne.
It's highly deceptive.
Wato ruɗi ne.
If you are a Christian, be a Christian.
In kai Kirista ne, ka zama Kirista.
If you are not, and you are not ready, then get away.
In kai ba Kirista ba ne, kuma ba ka shirye, ka bari.
Amen.
Amin.
So, abiding in Christ is number one, is key, is very, very important if purpose must be fulfilled.
Zama cikin Kiristi. Zama Kirista wato abu na ɗaya shine dole wato nufinsa ya cika.
And that's why we see from John 15, 4 and 5 where we read, Jesus gave us that secret.
Da haka muka ga cikin Yahaya Sura sha biyar Yesu ya ba mu wannan asiri.
He said, "Abide in me
Ya ce ku zauna a cikina,
and I in you."
ni kuma a cikinku.
He said, because the branch cannot bear fruit of its own except It abides in the vine.
Ya ce reshe ba zai iya ba da ‘ya'ya ga kansa ba, dole sai ya zama yana tare da jikin.
No more can ye except ye abide in me.
Ce ba za ku iya yi ba in ba kun kasance tare da ni ba.
No disciples can bear fruit
Ba wani almajirin da zai iya ba da ‘ya'ya sai ya zama a jikin Kiristi.
except he abide in Christ. So it doesn't matter what message you can preach.
Bai zama duk yanayin ma irin saƙon da za ka je ka yi wa'azi a kansa ba.
Your message can only be fruitful if you are seated in Christ.
Saƙonka zai zama yana ba da ‘ya'ya in kana zama cikin Kiristi.
Because your message will have to be powered by Jesus through the Holy Spirit.
Saboda saƙonka dole ya zama ta wajen ikon Ruhu Mai Tsarki.
If your message is not powered by the Holy Spirit,
Idan saƙonka baya zama ta ikon Ruhu Mai Tsarki,
then it's your word.
wato haka maganarka kenan,
It is not the word of God.
ba maganar Allah ba ce kenan.
Because the word of God is powerful.
Saboda maganar Allah tana da ƙarfi.
The Bible says it's powerful.
Littafi Mai Tsarki ya ce tana da iko.
It has the capacity to divide through the marrow.
Tana da ikon wato shiga ɓargo.
So it's a powerful word.
Tana da ikon magana.
But for the power in the word of God to come to play,
Amma kafin magana Allah ta zo fili,
the life of the carrier of the word must be knitted to Christ.
wato a rayuwar mai ɗaukar magana nan dole ya zama cikin Kiristi.
If your life is not knitted to Christ,
Idan rayuwarka ba ta zama cikin Kiristi,
if you are different thing from what you claim to be,
idan kana baka kasancewa da a yanda kake,
if who you say you are is not who you are in the real sense of it,
idan yanda kake ba haka kake nan a gaskiyance ba,
if you are deceptive in your lifestyle,
idan kana cikin ruɗi a cikin rayuwarka,
you are double standard.
wato kana zama abu biyu.
It doesn't matter what message you preach.
Duk saƙon ma da kai ba wani abu bane.
It doesn't matter what seat you occupy.
Duk ba zaman da ka kujerar da ka zauna ma duk yanayin yanda kake ma ba wani abu bane.
Who you are does not matter. The reality is you are just on your own.
Gaskiyar shine wato kana a kanka kake, matsayin kanka kake.
Therefore, brethren, repentance is non-negotiable.
Da haka ‘yan uwa, wato tuba ba abu ne wanda za ka yi jayayya da shi.
We must repent.
Dole mu tuba.
He said, ye must be born again.
Ya ce dole sai ka an sake sabon aihuwanka.
You must be born again.
Sai an sake sabon aihuwanka.
Otherwise,
In ba haka ba,
you are on your own.
wato a matsayin kan a kan kake.
May we not be on our own
Allah ya sa kada mu zama na kanmu a cikin wannan hanya ta zuwa sama.
in this journey to eternity. I therefore put it to you now that for your life purpose to be fulfilled,
Da haka na bayyana muku a yanzu, domin rayuwarku ta cika,
you must abide in Christ.
dole ku kasance cikin Kiristi.
To abide in Christ
Domin zama cikin Kiristi,
is to stay in Christ,
wato shine zama cikin Kiristi, domin shine zama rayuwar Kiristi,
is to live the life of Christ, is to follow Christ's own instruction,
domin bin wato umarnin Kiristi, shine bin Kiristi yadda yake bin mu yake bisa da mu.
is to follow Christ as he guides and leads you. I believe we are getting it.
Ina tabbata muna gane wannan.
So the first thing to do is to abide in Christ.
Wato na farko abin da ya kamata mu yi shine mu zama cikin Kiristi.
Quickly, let us take the second thing to do.
Bara mu yi da sauri da sauri mu ɗauki abu na biye.
The second thing to do
Abu na biye shine
is to be walking in obedience.
domin wannan shine yin tafiya cikin biyayya.
Walking in obedience.
Tafiya cikin biyayya.
Let us see John 14.
In duba Yahaya Sura 14
I want to look at verse 15.
aya 15.
John 14:15.
Yahaya 14:15.
If ye love me, keep my commandments.
In dai kuna ƙaunata sai ku bi umarnina.
If ye love me,
Idan kuna ƙaunata, ku kiyaye dokokina.
keep my commandments. That word is coming from Jesus himself.
Wannan magana tana fitowa ne daga Yesu Kiristi kansa tsaye.
Purpose is fulfilled when the disciple obeys God's word daily.
Wato za a iya cika nufi idan muna yin biyayya da maganarsa kullum.
Obedience is key.
Biyayya wato shine mabuɗi.
We must obey him.
Dole mu yi mishi biyayya.
We must obey him.
Dole mu yi mashi biyayya.
He speaks every now and then.
Yana yin magana yau da kullum.
Let me say that.
Bari in ce wannan.
There is no action that you want to take as a disciple
Ba wani mataki da za ka ɗauka a matsayinka na almajirai
that Jesus will not have something to tell you about.
da Yesu ba shi da wani abin da zai gaya maka.
I think One problem we have is our inability to understand him when he speaks to us.
Matsalar da muke da ita shine wato rashin ikon jinsa idan ya mana magana.
Every one of us, Jesus speaks to us and he speaks through us.
Dukanmu Yesu yana mana magana kuma yana magana tare da mu.
So whenever you want to do a thing, Jesus will address it.
Idan muna so mu yi wani abu,
He will talk to you about it.
Yesu zai muku magana kuma ya yi magana akan abun.
And that is why sometimes you hear people saying, "And I heard something say that."
Da haka wasu sun ce,
What is that something that say that?
Na ji wani abu yana cewa wannan meye wani abin da ya ce?
So Jesus speaks to us day by day.
Yesu yana mana magana rana kusan kullum.
May we grow in faith
Bari mu zama muna girma cikin bangaskiya
to know when he speaks to us.
domin mu san lokacin da zai mana magana.
So obedience aligns us with God's will.
Wato biyayya tana sa mu bi wato nufin Allah.
When God speaks to us and we obey,
Idan Allah ya yi magana muka yi biyayya,
we are simply aligning with his will.
yana nuna cewa muna bin biyayya tare
We are aligning with his will.
da nufinsa.
Like I said last week, this is exemplified in Jesus himself.
Kamar yadda na ce satin da ya wuce, Wannan yana zama misali ne a cikin Yesu da kansa.
He saw the suffering, he saw the pain.
Ya ga wato matsalar, ya ce, "Ya Uba,
How did he say, "Oh, Father, I wish this cup can be taken away from me"?
Ina nadaman cewa wannan ƙoƙon a ɗauke min shi."
But immediately again he said, "But not my will, not my will.
Nan da nan ya ce da kansa, amma ba nufina ba, ba nufina ba,
I align with your will.
Na kasance da nufinka.
No matter the pain, no matter the agony, no matter the suffering, I align with your will.
Dukan wata wahala, dukan wani ciwo, dukan wata matsala, Na haɗa kai da nufinka, ba nufina ba, amma nufinka ya cika.
Not my will, but thy will be done." We must get to that level in our journey of faith.
Dole mu kai wannan mataki a cikin tafiyar mu ta bangaskiya.
Level where it will no longer be our will.
Wato matakin da zai zama ba nufin kanmu ba.
A level where it will no longer be what pleases us.
Matakin da ba zai zama cewa abin da yake gamsan mu ba ne.
A level where it will no longer be the comfort we will have.
Matakin da zai sa ba zai zama cewa abin da muke so mu ji daɗi a kai ba.
That what we are doing, what we are pursuing will not be for our own comfort.
Cewa abubuwan da muke so mu bi ba zai zama kawai domin jin daɗin mu ba.
But we are pursuing it because we know that is the mind of God.
Amma muna bin sa domin mun san cewa wannan a nufin Allah ne.
That even when the mind and the will of God is contrary to us, we will forget about self and pursue it because it is the mind of God.
Da cewa ko da nufin Allah yana tsayayya da nufin mu, za mu yi shi domin mun san cewa nufi ne na Allah.
We must grow to that level.
Dole mu yi girma zuwa ga wannan mataki.
We must grow to that point.
Dole mu yi girma a wannan mataki.
Those are the ways by which the purpose of God for our lives
Wannan wato shi ne nufin Allah a cikin rayuwarmu.
can be fulfilled.
Wannan zai iya cika.
Until we go that way, we are far from the mark.
Sai mun je wannan mataki tukun. Wato mun riga mun yi nisa daga matsayin.
It is my prayers that in the name of Jesus, we shall walk according to his will,
Addu'a ta shine a cikin sunan Yesu za mu yi tafiya a cikin nufinsa,
walk according to his purpose,
mu yi tafiya a cikin nufinsa,
walk in his way,
mu yi tafiya a cikin hanyoyinsa,
doing things that are acceptable to him,
domin yin abubuwan da suke da nufinsa,
doing things that are pleasing unto him.
mu yi abubuwan da za su gamshe shi.
As we try to round up tonight,
Kamar yadda muke so mu kammala a yau, ina so in tambaye ku, kuna yin tafiya a cikin biyayya?
I want to ask you, are you walking in obedience? Are you abiding in Christ?
Kuna zama cikin Kiristi?
If your answer to these questions
Idan amsar ku ga wannan tambaya
is in the negative,
wato tana da bambanci,
it is needful for you to arise.
yana da buƙatan cewa mu tashi,
Cry to God for help.
mu yi addu'a ga Ubangiji domin taimako.
Cry to God to help you.
Mu yi addu'a daga Ubangiji ya taimake mu.
You must abide in Christ.
Dole mu kasance cikin Kiristi.
You must live your life in obedience.
Dole ka zauna zama biyayya.
The grace and power to do all of this, may God release unto us.
Ikon da za mu yi dukan waɗannan, Allah ya ba mu.
God bless you.
Allah ya albarkace ku.
As we close tonight, I put it to you, give your life to Christ now, and it shall be well with you.
Kamar yadda za mu kulle a yau, na bayyana muku, ku ba wa Kiristi rayuwarku yanzu, zai zama muku da kyau.
By the special grace of God, we are continuing on this program, this same time, on this same channel, next week.
Ta wajen alherin Ubangiji, za mu ci gaba a wannan program a daidai wannan lokaci, a wannan kafa, sati mai zuwa.
Before then, remain blessed, and may God Almighty bless you.
Kafin nan, mu zauna tare da albarka. Allah ya albarkace mu, mu samu dare mai kyau.
Have a beautiful night rest and good night.
Sai da safe.